Yanayin soyayya ta fuskar in mace take magana. Kamar yanzu a ce mata ga a soke lefe, mu kadarta misali da a soke lefe. A ce mala soke lefe budurwa ce, an yi an yi te magana, tana son ka ko ba ta son ka. Ya za a gane? Ke kina son a soke lefe? Sai aka ga ta lulluɓe kanta tana ana yan kunya kunya, ana haka ana haka. To a soke lefe ya yi kasuwa. Amma a ce kina son a soke lefe, ta ce wa a soke lefe? Ni za wa? To a soke lefe sai ka yi haƙuri. Saboda in ka ɗauke ta sai ta ma wani abin daban. Amma ana cewa ana son kina son a soke lefe, sai aka ta yi shiru kawai, ƙwalla tana zuba shar shar shar. To malamai suka ce a nan za a zo a tarbi ƙwallar tata. Idan a ƙwallar aka ji ta da zafi, to tsananin tsabar tsagwaron ƙiyayya ce take wa a soke lefe. Shi yasa har ƙwallar ta zafi, ai ku kan ma ku ƙare mata magana. Idan kuma aka ji ƙwallar da sanyi, to zunzurutun tausayi da soyayya da take wa soke lefe ne yasa ta kasa magana.
Saurayi idan ya zo zance baya magana, sai dai an yi magana ya yi murmushi.
Na'am.
Wato bai fiye yawan zance ba.
Na'am.
Sai kallo.
To.
Wai hakan yana daga cikin so?
Sosai ma kuwa. Ai shi soyayya ba a surutu yake ba. Soyayya a zuciya yake. Kuma soyayya yakan inda soyayya akan mantawa da komai. Wanda ya zo wajen masoyiyarsa ko budurwarsa ya yi shiru ya ƙi cewa komai, shine haƙiƙanin masoyi na gaske fiye da wanda ya zo yake ta surutu. Ai idan mutum yana son mace, son matakai ne. In ka kai mataki na ƙarshe kasa magana kake. Kasa magana kake. Misali, wata kunya ce da abin nan za ta lulluɓe ka, ka rasa, ka kasa yin komai. Ana ba mu labari a wata saboda hidima da take yi wa mijinta. Hidima duk abin da yake so shi take so. Takalminsa ta goge masa, kayansa, komai ta masa. Shine wata rana sun taho suna tafiya a kasuwa, kawai sai ta waiwaya haka, sai ta ga wani abu, sai ta kalli abu, sai ta yi shiru. Sai ya taho da gudu ya ce, ya aka yi? Kina buƙata ne? Sai ta yi shiru kawai ta yi haka. Da ta kallon shi kawai ta ƙi magana. Sai ya ce, kai malam, nawa wannan abun? Nawa nawa? Ce kamar nawa muke buƙata ne? Ta ƙara murmushi. Sai ce ba mu guda 10. Kawai aka tafi sai aka ɗauka. Kasa magana da ta ya nuna tana so. Sannan kallo da murmushi alama ce ta soyayya ba ta wasa ba. Domin in kun manta, kallo suka mata suka yi wa Annabi Yusufa har suka rinƙa yanka hannunsu. Ba su sani ba, wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashar. Suka ce wannan ba mutum ba ne. In hadha illa malakun karimun. Wannan ba wani ba ne face mala'ika, a mala'ikun ma mala'ika mai girma. Suka li a sai da a Nana Zulaika da ta da san Annabi Yusuf ya kama ta ta ruɗe. Ba ku ga a gaban jama'a cewa take ma sai ta yi kaza ba, ba ta jin kowa. Ce ni ne nan, ni ne na neme shi, ana rawattuhu an nafsi, ni na neme shi. Duk ma me za a yi, duk masu yi min maganganu su yi saboda ina so. Ta saboda haka soyayya, ni yanzu inda namiji ne, macen da ta zo ta same ni ta cika ni da surutu, to ai namijin ne ma. Macen ta zo ta cika ni da surutu a matsayin tana so na cai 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 cai, da wadda in ta zo sai dai ta sadda kanta ƙasa kawai. Ta kalle ni muna haɗa ido ta yi haka. To ni ya san wannan wadda kike haka, kike haka, in na yi sa'a to za ki fi wacce wanda kika dame ni da surutu. Saboda kai kuma ke ya zama kin same ni ki rinƙa gasa mun aya a ka, a riƙa cewa ba za ki yi haka ba. To saboda haka kar ka ce budurwarka ba ta son ka saboda wai in ka in menene ba ta iya magana. Amma fa akwai rashin magana na wulaƙanci, shi wannan mutum yakan iya ganewa. Amma dai kamar yadda ka faɗa, ma tana murmushi, tana magana, tana wata kunya gare ta.
Eh, saboda haka aje a ci gaba da soyayya, mu muna son ai ta soyayya. Hausawa yadda ba su iya soyayyan nan ba duk su koya. Eh, Allah ya gafarta mana.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Aminu Kano TV, ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu. Da zarar.